Musulmi maza da mata, ina muku fatan alkhairi da fatan an wuni lafiya ko kuma an tashi lafiya. To alhamdulillahi, muna yi wa Allah godiya da Allah ya bamu, ya fito mana wannan ainihin magani da wata cuta da ke ɗan damuwa ga musamman ga talaka, yana wahala sosai in Allah ya ɗora mishi, yana wahala sosai saboda cuta ce wadda ya zamanto musamman cuta wadda ake cewa cuta kwada yawa. To shine yanzu dai alhamdulillahi Allah ya bayyana mana maganinta a cikin sauƙi wanda talaka zai samu ya yi aiki ya samu biyan buƙata da izinin Allah, zai samu waraka da izinin Allah. Wato wannan abin da kuke gani ƙwaro ne, ƙwaro wanda muke yin tagwada, wanda muke yin tagwada kenan shine ake samu ƙwaro na farar ƙaya. In aka same shi kenan sai a dake shi, in aka dake shi da ɗan dama haka sai a samu a yi kamar cokali biyu, ma'ana koshiya biyu kenan, sai a mai ɗan koshiya mai ɗan girma haka sai a zuba cikin ainihin ɗan kofi haka, sai a zuba ruwan. In aka zuba ruwa cikin kofin sai a dama shi, aka dama shi kamar sai a cika kofin nan kenan. A rana ɗayan nan zai zama to in zai ya sha da safe, kuma in zai kwanta ya sha da in zai kwanta sai ya sha. To idan ya sha haka zai dinga yi har zuwa tsawon kaman kwatancin kamar sati 2 zuwa 3 insha Allahu. In dai cutar kwada ce wadda ake cewa kidney da turanci, to insha Allahu Allah zai bashi lafiya da izinin Allah, alfarma annabi Muhammadu. Amma kuma ina roƙon musulmai dan Allah dan annabi, wannan abu ne wanda ya zamanto namu ne ga baki ɗaya masu ƙaramin ƙarfi kenan. Kai ma in ka tallafa Allah zai sa kai ma ka samu biyan buƙata. Ko da kai Allah bai ɗora maka ba, akwai ɗan uwanka ko wani naka Allah ya ɗora mishi kenan, ka taimaka ka tura wa ƴan uwa musulmai saboda su ƙaru, wanda ya zamanto a gudu tare a tsira tare insha Allah. Allah ba mu lafiya, Allah ƙara mana lafiya tare tsawon kwana da imani da wadata. Allah Ubangiji masu wannan rashin lafiya wanda Allah ya ɗora musu, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya tare da tsawon kwana da imani da wadata. Yan uwana musulmi, da Allah taimaka a tutura yan uwa wannan ƙwaro wannan da kuka sani dai, wannan ƙwaro wanda ake huddawa daga cikin farar ƙaya shine ake samu. In aka dake shi sai a yayi gari sosai, a tankaɗe shi kenan, sai a yi cokali mai ɗan girma haka, cokali guda biyu ko shiya, sai a samu guda biyu. In aka same ta guda biyu sai a zuba cikin kofi, sai a zuba ruwa a kofi, sai a dame shi kenan. Mutum ya sha da safe, ya sha da daddare zai kwanta, haka zai dinga insha Allahu. Alfarma annabi Muhammad, in dai ciwon kwada ne insha Allahu ya rabu da shi har abada da alfarma annabi Muhammad da Alqur'ani. Nagode daga dan uwanku Muhammad Sabiu Maradi, ina muku fata alkhairi.